Duk duniya babu ɗa namijin da baya son nono mai kyau. Idan dai aka ce kina matar aure ko kina budurwa, ba kya gyara, nononki ya kwararrabe, ya lalace, ya zube kamar slippers, kuma ke a tunaninki nan kin kai capacity ki ya kai, kina iya cire kuɗi ki sayi lace na 300,000, 400,000. Kina iya cire kuɗi ki sai takalmi 60,000, 70,000, 100,000. Kina iya cire kuɗi ki sai gyale 30,000, 50,000 da dai sauransu. Kina iya cire kuɗi ki kashe wa kanki kuɗi ki sai man bleaching, ki sai mayuka masu tsada da sauransu. Wallahi in dai aka ce nonon ki a lalace yake, in dai nonon ki a lalace yake, bashi da kyau, hajiya, sunanki zero a gurin ɗa namiji, zero ce ke. Idan aure ne da ke, mijinki yana son me? Ya ga nonon ki yayi kyau. Saboda me? Su ban san dalilin da yasa ba, amma duk wani ɗa namijin duniya wallahi yana son nono mai kyau. Da haka in dai kin san kina da miji kuma nonon ki a kwararrabe ki, kina iya cire kuɗi ki sai wayanci abubuwan da na faɗa, ki yi wa kanki faɗa, ki yi wa kanki kiyamar lele. Wallahi da yawa da dama kwararrababbun nonuwan matan su ne yake jawowa su ƙaro musu kishiya. Yawancin su lalacewar nono ne. Namiji yana so ya ga nono mai kyau tsaf tsaf, mace tana ƙanshi, amma kuma menene? Zamana cewa nonon ne yana da ɗan kyau. Na maza suna son nono, magana gaskiya, ana son nono. In dai ba za ki gyara nonon ki ba, wallahi wallahi kina zaune za ƙaro miki kishiya. Hajiya, ki yi wa kanki kiyamar lele, ki yi duk yanda za ki yi ki gyara nonon ki. Shine magana gaskiya. Wannan shawara ce kyauta na zo na ba wa mata. In dai kin san kina da wannan matsalar, ki faka faka ki tafi kasuwa, ki je ki nemi maca root, yellow maca root, ki amfani da shi. In kika amfani da shi na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3, in Allah subhanahu wataala ya yarda, za ki sha mamakin yadda jikinki zai dawo. In rama ce da ke, za ki bulbule. In nonon ne ya lalace, in dai kin yi amfani da shi tsawon wata 1 abin da ya sama, wallahi sai nonon ki yayi kyau. Ko da ko bai koma inda yake da ba, amma mai sai ya gyaru. Shi daman nono yana son a dinga gyara shi ne, a dinga kula da shi. Jikin ya mace ma naturally yana sa a dinga kula da shi, ana gyara shi. Shi wannan maca root din ana sai da shi a irin manya-manyan Islamic chemist ɗin nan. Idan kin duba kin duba baki samu ba, za ki iya mana magana, bana sai da shi. Sannan babu inda ba ma tura shi a faɗin duniya. Shine idan kin samu 'ya'yan, a yayyanka shi, a niƙa shi, ki dinga amfani da shi cokali 2 da safe, cokali 2 da dare. Ana iya shan shi a yogurt haka mai kyau, ko kuma a tafashashen ruwan zafi cokali 2. Allah subhanahu wataala ya samu dace ya kuma mana mai kyau. Kar ku manta, wannan fa'ida tana zuwa muku ne daga MK Herbal Medicine Center. Ga wanda suke buƙatar magungunan mu, za su iya ɗaukar lambar buƙata kan profile su mana magana. Mun gode.